A yanzu yanzu, Firaministan Isra'ila Netanyahu ya yi barazanar samun ƙarin hare-hare a kan ƙungiyoyin mayaƙan Hezbollah da ke cikin ƙasar Lebanon matuƙar ƙasar ba ta yi duk mai yiwuwa gurin ƙwace makaman ƙungiyar ba, kamar yadda ƙasar ta alƙawarta a lokutan baya. Wannan rahoto ya kasance rahoto na jarida, baya nufin goyon bayan wani ɓangare, face dai an gina labaransa akan abubuwan da suka fito daga kafafen watsa labarai na ƙasashen waje da kuma na cikin gida. Daga birnin Tel Aviv a ƙasar Isra'ila, Firaminista Netanyahu ya sake gabatar da wani ƙaƙƙarfan gargaɗi ga mahukuntan gwamnatin ƙasar Lebanon, inda ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila ba za ta naɗe baki ko kuma ta koma gefe ta shiru ba, matuƙar shugabancin ƙasar ta Lebanon ba zai cika alkawarin da ya ɗauka na ƙwace makamai daga hannun ƙungiyar mayaƙan Hezbollah a faɗin ƙasar ta Lebanon baki ɗaya ba, kamar yadda suka cimma ƙuduri a lokacin da suka gabata a baya. Netanyahu ya faɗi wannan jawabi ne a yayin wata tattaunawa da manyan jami'an tsaron soji na ƙasar, inda ya bayyana cewa idan gwamnatin ƙasar Lebanon ba ta duk mai yiwuwa gurin ƙwace makaman ƙungiyar hannun na Hezbollah ba, kamar yadda ta sanar a baya, to ƙasar Isra'ila za ta duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa ta kare kanta da kuma ƙasarta. A cewar waɗansu rahotanni daga ƙasar ta Isra'ila, sun bayyana cewa Netanyahu yana nufin cewa ƙungiyar mayaƙan ta Hezbollah sun ci gaba da sake gina makamai tare da gina sansanoni a cikin yankunan da ke iyaka, ma'ana da ke makotaka da ƙasar ta Isra'ila. Yayin da shugaban ya bayyana cewa duk da yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta bayyana cewa a ƙwace makaman hannun ƙungiyar domin tabbatar da zaman lafiya, Netanyahu ya bayyana cewa har zuwa wannan lokaci ƙungiyar bata zubar da makamanta ba, kuma tana ci gaba da ƙara ƙarfinta tare da gina sansanoni a wasu iyakoki da ke kusa da iyakokin ƙasar Isra'ila. Netanyahu ya ƙara da cewa ba za mu bari yankunan kudu su kasance barazana gurin adana makamai ba, inda ya bayyana cewa duk wanda ya ƙalubalanci ikonmu zai gamu da mummunan martani mai zafi. A halin yanzu an bayyana cewa hukumomi a ƙasar Lebanon ba su yi wani martani akan wannan furici na Firaminista Netanyahu ba, sai dai wasu daga jami'an diflomasiyya a Tarayyar Turai suna masu kiraye-kiraye akan cewa a guji a kai zuciya nesa don gudun sake jefa yankin cikin wani sabon rikici da takaddama mai zafi. Inda hukumomin suka bayyana cewa dukkan wani rikici da ka iya shafar wannan yanki a halin yanzu zai iya jefa takaddamar yunkurin tsagaita wuta a yankin Gaza a cikin wani hali na tsaka mai wuya, da kuma ƙasar Siriya a gefe guda. So amma a wani ɓangare guda, masana harkokin tsaron yanki sun bayyana cewa wannan furici daga Firaminista Netanyahu yana nufin sake ƙara tura rundunar dakarun tsaron sojojin ƙasar Isra'ila akan iyakokin ƙasar da ƙasar Lebanon. Wannan lamari da aka bayyana cewa ka iya tayar da wani sabon rikici na rashin zaman lafiya biyo bayan samun tsagaita wuta a tsakanin ɓangarorin guda biyu na tsawon wani lokaci gajere da aka bayyana a baya. Abin lura, wannan rahoto ya kasance mafi gaskiya daga abubuwan da manyan kafafen watsa labarai na ƙasashen waje da na cikin gida suka bayyana. Duk abin da aka ji a cikin wannan rahoto ya kasance abin da ya zo a cikin jarida, baya nufin goyon bayan wani ɓangare ko kuma bin ra'ayin wata ƙasa ko wani mutane ko kuma wata ƙungiya.